Yanzu an yi wasu manyan malamai a garin nan namu. Akwai Maulanmu Shehu Atiku na Sanka, ƙasaitaccen waliyi ne malam. An yi babban shehi malami Shehu Nasir Kabara. To wayannan abokan juna ne. Shehu Man Nasiru da Shehu Malam Atiku abokai ne. Kuma kowanne ya yi yaban annabi. Kowanne gwarzo ne a cikin yaban annabi. Shehu Atiku wata rana sai ya ga wata ƙasida ta Shehu Man Nasiru. Shehu Man Nasiru yana cewa, ya Rasulallahi ya sanadi tawwajat ra'asil khadi'atu. Kaji da tu ike karewa ko? A can ƙarshen ƙasidar yana cewa adati ma ishtu ya amali fika abiyat fika abiyatun abiyatu. Ni yanzu saboda tsananin ƙaunata da kai da wani irin shagoba da na samu a fadarka, ice ni kaɗai a wannan zamanin na isa in ma baitocin da in ba ni ba ba mai iya yin su. Kaji soyayya bana. Wato baitoci ne masu gagara, sai ni da na iya su ni zan yi su. A kaga ko yayi tunda dai har i waƙa ba harafi mai ɗigo ko? Akwai kasida in ka duba littafinsa, diwaninsa, zaka ga ba ɗigo ko ƙwallo ɗaya cikin kasidan nan. Yanzu aka ce ka yi ta, wallahi sai ka kai baɗi yanzu ko baiti ɗaya ba kai ba. Ba ba'un a ciki, ba ta'un a ciki, ba sa'un a ciki, ba jimu, ba kha'un, ba shinun, ba ya'un, ba ta'un, ba ƙafun. Iya harafan da aka ɗiba da su kurin aka yi. A ɗulu ma dihahu ma sala sa'iluhu. Kaji dai babu wannan harafi mai ɗigo ko? A hadu mada'ihahu a sa'a huɗu laha lada ilahil waral mai dawo Ikrama. Kaji dai babu harafi mai ɗigo ko? To irinsu ne abiyatun abiyatu ɗin da yake cewa zan yi kaɗai zan wa ma kishi ya kama shi. Yanzu wannan ka ci ƙwallo fa. Shehu Atiku ya ce to ni ma ba zama zan yi ba. Shi ma ya ɗauki alƙalami ya rera wa annabi wata kasida. To tunda ya ga Shehu Nasiru ya tunda in ba shi ba ba mai iya su, to ni ba zan iya ba. Ni sai dai in zo da baitoci wanda ba su ba fasaha komai a ciki. Ya ƙara ma da cewa laisar bi mawzunatin, ko awan karin waƙa ma babu, wala bi mu'rabatin, ko li'irabin nan na nahawu babu. Sai ya ce amma lakin naha qad hawar sidiqal mawaddati. Sai dai amma ko fadar Allah aka je an san daga zuciyar masoyi ta fito. To subhanallah, kaji bayin Allah. To ka da annabi ya karɓe su. To kowa himma yake. Kar ka je kana ta kallon wane mai kyauta, wane mai ruwa, wane mai kuɗi, wane mai kaza, har mutuwa ka ta zo kana wannan abu kai asara. Aikin da bayan Allah nan suka yi, suka tsaya suka dinga ƙaunar annabi, suka manta da komai, wallahi shi za mu tsaya. In ba haka ba sai mutum ya je ƙarshe sai ya tara a shi aikin banza ya ta yi a duniya. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ya ƙara mana san annabi. Allah ya haɗa kan al'umma annabi. Allah ka sa al'umma annabi mu haɗu mu tafi zuwa halar annabi. Tsaya kana zage-zage, kana hauka, kana Cin mutunci, kana duk wannan abun, wallahi tallahi malam, sai ran da mutum zai mutu ya dinga rusa ihu. Ina cewa a mai da shi duniya don ya daina wannan abun. Allah ce ba za ka koma ba. Ba addinin annabi ba zage-zage a cikinsa. Babu wannan haukan da ake yanzu a ciki. Babu wannan dabancin da ake yi da sunan karatu. Kowa wai ya faɗi abin da ya ga dama. San annabi ya samu gu ya zauna a zuciyarka, ka iya haka? Eh, ruhul mahabbati ya kama guri a ranka, ya yi riko da majami'u na zuciyarka, manzan Allah yana sarrafa zuciyarka, ka iya wannan abubuwan da ake yi a yanzu? Ya kamata mu shiga hankalinmu, so annabi da kyau, mu salati, har a fadar Allah a kira mu masu salatin. Wajibi ne mu haka, inda muna neman dacewa a gurin Allah, saboda nan ne bangon da aka jibge komai. Ina yau maimaita wa mutane cewa manzo Allah ya ce idan aka mutu tambayar da za a yi mana tafi dukkan abin da yake duniya muhimmanci. Sai da Asma'u ta ce da manzo Allah, wace tambayar za a yi mana? Yace duk wanda ya mutu ya shiga kabari sai mala'iku sun zo sun tashe shi, sun ce da shi ma za ta qulu fi hadha rajul. Yi bayanin wannan kai. Wallahi jarabawan nan kuwa sai yayi ta. To kayi ƙoƙarin yadda zaka ansa jarabawan nan a cikin annashuwa. Kar ka sake kayi gumi, kayi gumi a nan duniya, masara ma da shinkafa da kayan masarufi sun gallabe ka a nan, kuma ka sake ka je lahira ka kasa yin bayani. Ai asara ta yi yawa malam. Manzo Allah ya ce za a tambayi mutum a ce ma za ta qulu fi hadha rajul, me za ka faɗa akan wannan? Kana buɗe idan kamalin ba sai dai ka ga manzon Allah ba. Ya ce haza Muhammadur Rasulullah. Sai mala'iku su ce nam saliha, ranka ya daɗe, a kwana lafiya. Allah ya sa mu iya amsawa. Allah ya sa mu iya amsawa. Ƴan maulidin nan Allah ya saka musu lafiya. Allah ya sa kuma a tashi lafiya.